Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan mutumi da kuke ganin sa, na ɗora bidiyonsa, wani bawan Allah ne da Allah ya haɗa shi da accident na mota, mota ya bige shi a nan Maraban Gurku, Abuja. Yanzu haka yana nan Maraban Gurku, Abuja, Diza Hospital. To babban abin bayanin a nan shine babu wanda ya san 'yan uwansa, babu wanda ya san inda yake, kuma tun ranar da aka bige shi bai ƙara yin magana ba har yanzu da kuke ganinsa. Bai yi magana ba, likitocin sun ce ya samu taɓuwan ƙwaƙwalwa ne. To da Allah duk wanda ya san shi, da Allah ga bidiyonsa nan, kowa ya kalla da kyau. Duk wanda ya san shi, da Allah ya garzaya nan Diza Hospital da ke Maraban Gurku, Abuja. Sannan da wannan zan yi kira ga 'yan uwana matasa, da Allah muke ƙoƙarin yawo da national ID card ko kuma da katin zaɓe ko da wani ID card dai wanda zai indicating ɗin mutane, ko da wani abu ya happening, Allah ya kiyaye, Allah ya sauwaka. To hakan zai sauƙaƙa wa mutane neman inda kake, saboda rayuwar nan dole sai da faɗi tashi. Babu wanda za a ce kar ya fita ya je neman abin da zai ci, amma kuma da Allah mutum yake yawo da shaidan da idan wani abu ya same ka an san inda za a samu ‘yan uwanka. Wannan inda da shaida, inda da wani ID card a jikinsa ko kuma wani national ID card ko kuma wani ID card dai wanda dai indicating ɗin ga inda yake, kun ga da kenan kawai ba an zauna ana wani wahala ba, sai a nan a je nan gun a tuntuɓi ‘yan uwansa. To amma babu wani abin da zai shaida ga inda yake. Yanzu wannan mutumin da kuke ganin sa, babu wanda ya san musulmi ne ma ko kirista ne, babu wanda ya sani tunda bai taɓa yin magana ba. To amma lafiyarsa ake nema. Shi Allah ya ce walaqad karramna bani adama, ya haƙiƙa ya karrama ɗan adam. To saboda haka ko a wani hali yake ko yaya yake, yana dai buƙatar taimako a daidai wannan lokacin. Da Allah a taimaka mana a sharing ɗin wannan bidiyo har ƴan uwansa su gani, su zo su ɗauke shi, su ba shi cikakken kulawa, su ba shi cikakken jinya. In Allah ya taimaka, sai Allah ya tashi kafaɗinsa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.